Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Zanen Dutse, kashi na 37. Bayan wata 2. Nadiya, Murya Abdullah ta kira ta cikin waya da ke kare a kunnen Nadiya. A lokacin tana zaune ne akan bedside drawer da ke ɗakin Safina bayan ta baro ɗakin mahaifiyarta Fulani. Yaushe zan zo in ɗauke ku? Ya tambaya. Wani guntun murmushi ya subuce a fuskar ta ba shiri. Au, ka fasa turo security su tafi da mu? Ko ka manta ne kira na ƙarshe da kaman abin da ka ce kenan? Lokacin raina ne a ɓace. For God's sake, ta ya za ki tsallake har ƙasar nan ki tafi US ban sani ba? Mun zo kusan mu bakwai ni da friends ina mu muku gaisuwa, amma aka ce mun wai ba nan. Sannan na kira layin ki yafi so nawa ban same ki ba. So ya kike zaton reaction ɗina zai zama a lokacin da na same ki? Nadiya ta cije leɓanta. Gaya mata yake ya zo gaisuwar mahaifinta da iya abokanansa su bakwai kawai. Babu ‘yan uwansa ko ɗaya, balle kuma uwa uba iyayensa. Kuma har dan bai same ta ba zai iya buɗe baki ya ƙorafi. Bayan sai bayan da aka yi 40 ɗin mutuwar sannan suka bar ƙasa. Kuma bayan ɗan guntun text ɗinsa da ta gani a cikin wayarta bai ƙara waiwayarta ba sai bayan 40 ɗin. A idanta ta hango ‘yan uwan mijin Aisha yadda suka dinga zuwa mota-mota har sai da aka share makoki. Shi kanshi mijin nata kwanansa 2 a garin. Ta sani cewa yin ƙorafi a wannan lokacin ba shi da wani amfani. Dan ba so ɗaya ba ba so biyu ba ya abubuwa makamancin waɗannan, kuma duk magana da ta yi bata taɓa canza komai ba. Balle a yanzu da take jin zuciyarta na tsoron sake jangwalo wani abun wanda zai sa abubuwa su ƙara ɓaci a tsakaninsu. A yanzu ta fara gajiya da wannan zaman da take. Wata 2 kenan, an share makoki, kowa ya tafi ya barta. Aisha ta koma gidanta tuntuni, sannan Safina kuma ta koma makaranta. An gama duk wata hatsaniyar sarauta, kuma duk yadda aka kai ruwa rana, duk wata fafutuka da Saifuddin da ƙannan mai martaba suka yi, sarautar dai ta kubuce daga gidansu. Saifuddin bai samu sarautar ba. Cin hanci da siyasa sun yi kaka gida, sun yi baƙe-baƙe ta kowane ɓangaren masu zaɓen sarkin. An yi amfani da ƙarfin naira da kuma na siyasa, an danƙa sarautar garin Kiya daga zuri'ar gidan Auwalu Rumfa. Babban jikan gidan mai suna Yakubu shi ya maye wajen zaman mai martaba. Wani mutum mai ƙarancin addini da kuma son zuciya. Da haka alhini ya ƙaru a zuciyoyin mutane, ta yadda bayan an share makokin 40 jama'a ba su bar jimami ba. Kuma bayan an share makokin ne Saifuddin ya haɗa ta da wani cousin ɗinsu wanda yake wa a wajenta mai suna Ashraf, suka tafi US kai Fulani asibiti. Kuma har sun dawo, an yi mata aikin, gashi ta fara jin sauƙi ma. Don tun kafin su taho tana fahimtar dukkanin wani abu da ake gaya mata, har ma takan yi tambaya kan wasu abubuwan da suka faru a baya, duk da dai magana ta ba ta fita sosai. Satin su 3 a can, yanzu kuma satin su 1 da dawowa, amma har ta fara gajiya. Don duk da akwai hadimai a ɓangaren, amma ba abin da take tun da suka dawo sai kula da Fulanin. Don har yanzu ko hannunta ba ta iya ɗagawa. Matsalar da aka magance a US ta ƙwaƙwalwa ce kaɗai, amma shanyewa jikinta na nan babu abin da ya canza. Duk kuwa da gashin ƙashin da ake mata safe da yamma. Da haka a hankalinta ta san cewa wannan zaman ba shine mafi alkhairi a wajenta ba. Sannan kuma ta lissafa ta ga cewa idan har ta dage kan rabuwa da Abdallah a yanzu, to ba ƙaramin kuskure za ta yi ba. Dan da kyar ne idan za ta sake samun wani kamarsa, saboda da me za ta yi takama a yanzu? Uban da ya mutu? Sarautar da ba tasu ba? Ko uwar da ba za ta iya tsaya mata akan komai na harkar rayuwa ba? Dama bayan mukamin mahaifin nasu da Fulani suke takama, wajen cewa ita ce kafarsu ga dukkanin wasu manya-manyan mutane na ƙasar nan. Amma a yanzu da ita da babu bambancin su kaɗan ne, don haka da me za ta bugi ƙirji ta ce za ta samu miji wanda ya fi Abdallah? Yaro, kuma mai kuɗi da tashi irinsa. Idan ta yi sa'a watakila sai dai irin manyan alhazan nan da suka tara ɗan kuɗinsu. Ta shiga a ta uku ko ma ta huɗu, wata rayuwa da bata jin za ta taɓa iyawa. Don ta sani cewa duk wani ɓacin rai da take fuskanta daga gurin Abdallah ko mahaifiyarsa, idan ta tuno kamanninsa da kuma dukiyarsa, zuciyarta takan ɗan sarara da wani abin. Aƙalla ko ba komai ta san za ta ci mai kyau, ta sha mai kyau, ta kwanta kuma a waje mai kyau. Shi yasa take ta lallashin zuciyarta da wata ƙarya mai ma'ana. Ƙarya cewa ko ba komai yana son ta don yadda ta haifa masa. Kuma ta yarda cewa wannan ita ce irin tata ƙaddarar rayuwa, tata jarabawa. Dama an ce sunan ƙaddara guda ɗaya ce, sai dai siffofinta mabambanta ya danganta da rayuwar kowane bawa. Ita ga irin tata nan, don tun daga tasowarta a duniya ta samu dukkanin wani farin ciki da jin daɗi. Bata taɓa neman komai ta rasa ba, sai a yanzu da ƙaddara tata ta faɗa kan wani abu da ya fi ƙarfin ikonta.
Rashin kulawan miji da kuma rashin soyayya 'yan uwansa. Baka gaya min ba, mama ta yarda mu dawo ɗin ne? Ta ji alamun ya gyara kwanciyarsa daga cikin wayar sannan ya ce dama ranta ne ya ɓaci, amma komai ya wuce, har ta ce in miki gaisuwa ma. Sai ta haɗiye yawu a hankali tana jin wani ɓangare na zuciyarta na matsewa. Ba zai taɓa ganin laifin mahaifiyarsa ba, ta sani. Amma ko mai rangwamen hankali zai san wannan abin da ya faɗa bai dace ba. Ta ya za a yi mata gaisuwar mahaifinta a wannan sigar? Sigar da sai ita ce ma ta tambaya. So in zo ɗin ne ko kuma in turo a ɗauke ku? A yanzu wannan abin da ya matse a zuciyarta ya wargaje don bata san me ya dace ta ce ba. Tunda al'amarin na ya faru bai ko tambayi halin da mahaifiyarta ke ciki ba, sannan lokacin da ya zo gaisuwa sun tafi kai ta asibiti, ko ita ma bai gani ba balle fulanin. Amma har yake tambayar wai ya zo? Ita ta uwar ba komai bace a wajensa kenan, tasa ce kawai mutum. Babu yadda za ta yi, sai kawai ta sunkuyar da kanta tana kallon yatsunta da ke motsi akan rantsatsen material ɗin da ke jikinta. Kwalla ta taru a idanta kafin ta ce duk abin da kaga ya fi dacewa Abdallah. Shikenan. Idan na samu dama cikin satin nan zan shigo. In kuma abubuwa sun riƙe ni zan turo driver kawai ya tafi da ku. An ce wai mai hankali ake gaya magana har ya fahimci saƙon cikinta. Don haka ba ta yi mamaki ba da shi bai fahimci shaguban da ke cikin maganarta ba. Kin ce ta yi bacci ko? Ta san wa yake nufi. ‘Yarsa. Dan ita kaɗai ce halittar da take ganin zai nema a rayuwarsa bayan mahaifiyar tasa. Ita ma kanta ta san albarkacinta take ci. Da haka sai ta gyaɗa kanta kamar yana ganin ta kafin ta ce eh, ta ci abinci sai ta yi bacci. Bakinta ya furta ƙaryar da bata yi wani hasashe a cikinta ba. Dan bata ga dalilin da za ta faranta mutumin da bai damu da nata farin cikin ba. You are sure kuma babu abin da ya same ta? Lafiyar ta ƙalau. Ok, to sai kin ji ni kenan? Insha Allah. Tana faɗin haka ya kashe wayar ɗib. Kuma ta san ita da ta sake jin sa wataƙila sai ranar da zai turo a ɗauke su. Don ko za ta kira shi ma in ya ɗauka yau ba lalle gobe kuma ya ɗauka ba. Don kamar sauran maza irinsa. Ya riga ya sa a zuciyarsa cewa duk abin da za ta yi masa don dukiyarsa ne kawai, ba wai don wata kyautatawa ta daban ba. Wayarta ta sake ƙara kafin ta tashi daga wajen. Aisha ce, ta ɗauka sannan ta kara a kunnenta. Ya jikin mama? Aishan ta tambaya bayan sun gaisa. Da sauƙi, don har ta tambaye ki ma shekaran jiya. Magana tata ta fara fitowa sosai? A'a, kamar da dai, amma ana ganewa. Allah ya ƙara sauƙi. Dama kira ne in ji har yanzu Abdullah bai kira ki ba? Nadiya ta cije leɓanta daga gefe tana danne wani abu da ke shirin tasowa a cikin ranta. Kafin ta faɗa mata wayar da suka gama yi yanzu da shi. Sai dai ta canza kusan rabin zancen, ta kuma ɓoye abubuwa da yawa. Amma duk da haka dai labarin ba mai gamsarwa ba ne. Allah ya sawaƙe Adda. Ni ma ina ganin gara ki koma ɗin. Ko ba komai wata rana za ki ci riba haƙurinki. Nadiya ta gyaɗa kanta. Insha Allah Isha, Allah zai dube mu. Insha Allah. Kin yi magana da Muhammad ɗin? Kamar tana ganin ta Aisha ta girgiza kanta daga can ɓangaren. Har yanzu bai neme ni ba Adda. Na gaya miki tunda na dawo baya ko bi ta kaina. Yau kwana 2 ma kenan ban gan shi ba. Kafin ya dawo na yi bacci. Idan kuma zai fita yawanci har na gama shiryawa na shiga cikin gida ban gan shi ba. Don haka ba ma haɗuwa. Kuma ni wallahi hakan ma ya fi mun. Don ko daga nesa na hango shi gabana sai ya faɗi. Kar ki damu, komai mai wucewa ne. At least ‘yan uwansa suna son ki. Don haka ki karɓi wannan a matsayin ni'ima ki gode wa Allah. Wannan ita ce ƙaddarar rayuwar mu Isha. Amma na yi imani wata rana ni da ke duk za mu ci riba haƙurinmu, insha Allah. Insha Allah, Aishan ta amsa, kuma da haka suka yi sallama kowane zuciyarsa a ƙulle. Nadiya ta miƙe zuwa falo na farko daga nan cikin ɗakin. Wani haɗaɗɗen falon Fulani mai ɗauke da komai kalan maroon da gold. A nan kan kujera ta tadda Hidaya ta yi bacci da 'yan ledar chocolate ɗinta a hannu. Ashe dai ba ƙarya ta yi wa Abdallah ba. Sai ta ƙarasa ta kashe makeken screen ɗin plasma da ke nuna tashar katun, sannan ta dawo ta ɗauke ta. Ta kai ta ɗakin Safina inda suke kwana a yanzu. Ta canza mata kaya zuwa na bacci, sannan ta ɗauko waifa ta goge mata gefen bakinta da ya ɓaci da alawar. Ta lulluɓe ta ta kashe fitilar ɗakin sannan ta fito. Ta wuce dukkanin sauran falukan da a yanzu suka zama kamar kango saboda rashin masu zama a ciki. Har zuwa wani ɗan ƙaramin falo da ke manne da turakar mahaifiyar tata. Hafsat Muhammad Gani, Fulani. Dattijuwar mace ce da kallo ɗaya zaka mata daga nesa, zuciyarka ta motsa. Saboda tausayin halin da take ciki, musamman idan zaka ganta a lokacin da likitoci suka taru a kanta ana aikin yi mata gashin ƙashi ta ko'ina. Sai zuciyarka ta matse, har ka tuna Ubangiji da dukkanin irin ikon da yake zartarwa akan rayuwar kowane bawa. Tana kwance ne, amma idanunta tsaye suke. Ta kafe su tana kallon ɗanta Saifuddin wanda ke zaune a gabanta, Da labarin cewa za su bar masarautar nan da sati guda, za su koma gidan mai martaba na GRA, wanda yake sa ran idan an zo rabon gado zai faɗa a wajensu. A halin da ake ciki, dukkanin wani ɓangare na zuciyarta ya gama da gargajewa a ƙirjinta. Tana jin ƙirjin nata ne fa yau kamar Allah bai taɓa halitta komai a wajen ba. Dan abubuwan da suka same ta da wanda ta gani da idanunta sun yi ƙarfin da zuciyarta ba za ta iya ɗauka ba, balle har ta iya fassara su a ranta. Dan daga lokacin da hankalinta ya dawo har ta fahimci rasuwar mai martaba, bayan ta Faruk ɗin da hankalinta ya gushe a cikinta. Shikenan komai na cikin zuciyarta ta ya mutu. Ta zama ba ta da wani emotion ko na misƙala zarratin. A tashi kansa baƙin ciki sai ta fahimci cewa wata rahama ce ta Ubangiji ga bawa ya fuskance shi. Dan bayan lokacin da ta fara fahimtar abubuwa a wannan asibitin na US da aka kai ta, ta matsu da tambayar dukkanin abubuwan da ya faru, don wanda za ta iya tunawa kaɗan ne kafin gushewar hankalinta. Ta san dama an ce mata ta rasa aminiyarta Jakadiya babba, an ce mata ta mutu. Ta tafi da duk wani buri da ta shafe rayuwarta tana gina shi. Sannan aka ce mata ta rasa ɗanta, ɗan da rabi na cikar burinta ya ta'allaka a kansa. Bayan farkawarta kuma sai aka tabbatar mata da cewa ta rasa mai martaba shi ma. Ta rasa miji kuma uban 'ya'yanta. Ta rasa wani ginshiƙi na rayuwarta. Aka ce mata yau duniyar da take ciki babu Ahmad. Babu wannan Ahmadin da take so fiye da komai a rayuwarta kafin ruɗin sheɗan ya galaba a kanta. Don haka a halin da ake ciki a yanzu ta tabbata babu wani abin awo a duniyar nan da za a auna ya fitar da kalmar da za ta fassara shi. Ta ci buruka da yawa a rayuwarta. Tun daga zamanin ƙuruciyarta, lokacin da Allah ya ƙaddara aurenta da mai martaba. Tun daga wannan lokacin shaiɗan ya fara rinjaya zuciyarta, na cewar ta yi dukkanin fafutukar da za ta yi wajen ganin ta tara wa 'ya'yanta da za ta haifa tarin dukiya da kuma damar mulki, ta yadda har bayan ɗaruruwan shekaru sunanta da nasa ba zai taɓa gogewa a tarihi ba. A ganinta wannan shine ribar zuwa duniya, ba ka tafi a manta da kai ba. Kuma mahaifiyarta ita ta fara ɗora ta akan turban malamai, tun tana sane da cewar hakan ba daidai ba ne, har ta zo ta manta duk wani fatanta ya ta'allaka a gare su, musamman ma da Madaki ya zama ƙalubale a cikin rayuwarta. Hakan ne yasa ta tura komai a gefe, hatta tarbiyyar 'ya'yanta da kuma soyayya da take wa mijinta. Ya zama na fafutukar bin bokaye shine abu mafi muhimmanci a wajenta. Wata fafutuka da ko ta samu nasara akan wani abin sai wata matsala ta sake bullowa wadda ta fi waccan. Sai ta zama kamar mai haƙa rijiya. Tana girma tana ƙara mu'amalantar mutanen da ke yin abin da ya fi nata, wanda hakan ya sa zuciyarta ta ƙara ƙeƙashewa. Kuma bata taɓa hango rashin dacewar abin da take yi ba, balle ya ta fahimci talalar da rayuwa take mata. Sai da komai ya zo ƙarshe tukuna sannan a yanzu ta afka cikin ramin nadama wanda ta kira da mara amfani. Kuma mafi ciwon abin shine rashin lafiyarta a yanzu. Takan kasa yadda a duk lokacin da ta kalla ta ga cewar wai yau mace kamar ita, Fulani, ita ce kwance jiki a shanye, magana ta bata ko fita, kuma babu wani da zai tayar da ita sai Allah. Ubangijin dai da ta juya baya tun farko. Duk waɗannan tarin kuɗin da ta ƙallafa rai a kansu, da bokayen da ta shafa rayuwa tana bautawa, ba su da ƙarfin ikon yi mata komai a yanzu. Hatta tarin ƙawayenta manyan mata irinta da take takama da su, Nadiya ta shaida mata cewar ba kowa ne ya zo duba ta ba, balle har a mata ta'aziyyar ɗanta da kuma mijinta da ta rasa. Sannan mafi rincaɓewar al'amura a yanzu gidan sarauta ma ya fi ƙarfinsu. Duk tsawon shekarun da ta ɗauka tana zuba mulki a cikinsa yau ya koma tamkar ba a yi ba. Lokaci ya wuce da dama da ta shagaltar a banza, kuma babu mai ikon canza komai. Dole ne kuma su fita su ba masu zamani waje su ma su taka tasu rawa. Madakin da ta shafe rayuwarta tana ƙoƙarin ganin bayansa a yanzu shi kaɗai ne ya samu dukkanin wani alkhairi. Don ko ba a gaya mata ba, ta san cewa wannan auren nasa da ta zama sanadiyarsa ya gyara rayuwarsa ta ɓangaren da za a iya cewa bayan rasuwar mahaifin nasa a yanzu, shi ba shi da wani aibu a tasa rayuwar. Dan ta gan shi kafin ya tafi. Ya zo ya duba ta, duk da lokacin ba ta cikin hayyacinta sosai. Kuma Saifuddin ya shaida mata cewa shi ya samo asibitin da aka kai ta a US, har ma ta samu rangwamen sauƙi a yanzu. Sai dai duk da haka zuciyarta ba ta ganin farinsa har yanzu. Zuciyarta ta riga ta gama mannewa da tsanarsa tun asali, don haka babu abin da zai taɓa canzawa duk da irin nadama da take ciki a yanzu. Don a tunaninta ma ba don shi ba, ba lallai ne ta ɗore wajen bin bokaye har ta samu kanta a cikin wannan nakasar ba. Sannan dukiyar da yake amfani da ita a yanzu wajen kula da ita, ai ba tasa ba ce, ta mijinta ce, kuma uban 'ya'yanta. Don haka babu wani abin burgewa da ya a wajenta. Tana ji ma da Allah zai iya kaddarawa ta miƙe za ta iya ci gaba ne da neman nasara akan madakin, amma ta wata hanya daban ba ta bin bokaye ba, wanda a yanzu ta ga cewa ba mai ɓullewa ba ce. To Allah ya kiyashe mu daga dukkanin sharrin zuciya. Dama haka yake, an ce wasu ko za su je lahira su dawo halinsu ba zai taɓa canzawa ba, don shi ɗin zanen dutse ne. Ƙarfe 8:19 na safe, Lagos, gidan Mubarak. Mubarak, King, Sarki. Muryar Khadija ta kira duka sunaye uku a lokacin da ta durƙusa a gaban Mubarak ɗin, tana kallon fuskarsa. Idanunsa ba ita suke kallo ba, hange yake ta saman kafaɗarta cikin zurfin tunanin da kwana 2 yake yini yana tashi da shi. Ya aka yi wai? Muryar tasa ta tambaya ba tare da ya kalle ta ba. Sai ta miƙo hannunta ta tallafo fuskar tasa ta kowane ɓangare. Ka kalle ni mana. Ba musu ya dawo da idon nasa ya kalle ta. Ba ni da lafiya, na je asibiti. Ta faɗa kai tsaye, don ta san idan ta tsaya jan zancen tsaf zai iya tashi ya tafi wani abin. Really? Ya aka yi ban sani ba. Ɗazu da safe da na je kai su Aliyu makaranta ne na tsaya asibitin nan na gefen makarantarsu. Ya gyaɗa kansa alamun yana sauraron ta. So an yi min test, an ce wai, wai me? A lokaci guda yanayin fuskarta ya canza zuwa tsantsar farin ciki. Ta sake siranta muryarta sannan cikin ihu ta ce, "We are going to have a baby! Za mu ƙara samun baby." Da gaske kike yariyam? Da gaske? Shi ma ya tambaya murmushi na haskawa har a idanunsa. Wallahi, sun ce wai 5 weeks. Sai ya riƙo hannayenta duka biyu ya ratsa yatsunsa a tsakani. Ya Allah, I'm so happy. Wallahi na yi farin ciki sosai. Shekara nawa kenan? Shekara Hanan nawa? 6. Ta faɗa da dukkan farin cikinta ita ma. Sai ya rufe idanunsa ya buɗe sannan a hankali ya furta kalmar alhamdulillah. Daidai lokacin kuwa wayarsa da ke gefen gadon ta shiga ƙara. Ba shiri ya saki hannayenta ya ɗauki wayar, kuma sunan da ya gani a jiki sai ya sa wani ɓangare na zuciyarsa lafawa. Sai dai kafin ya ɗaga ya juyo ya kalli Khadija ya ce, ina Salwa? Mamaki ya ɗan kama Khadija. Me yasa zai tambaye ta? Bayan ya san cewa fiye da wata guda, tun bayan da ya dawo da ita daga gidan kangararrun da ya sa aka tsare ta, zamanta baya wuce cikin ɗakinta. Sai kuma ɗan ƙaramin falon sa Hanan, wanda tibin ciki ba abin da take nuna illa tashoshin katun. Amma sanin halin da yake ciki a 'yan kwanakin nan ya sa ta ture mamakinta, sannan ta ce tana ɗaki. Ki ce ta saka hijabinta ta fito min falo yanzu, za ta yi baƙo. Ba shiri mamakin kan fuskar ta ya dawo har ma ya fi na da. Kafin ta ce baƙo. Salwa? Daga ina? Zan miki bayani anjima, amma yanzu dai ki je ki sanar da ita. Kuma da haka ya nemi hanyar ƙofa ya fice. Takunsa akan tiles ɗin mai ƙarfi, kamar yadda zuciyarsa take da ƙarfi da kuma yaƙini akan abin da yake shirin aiwatarwa. Ya wuce min falon nasu ya buɗe ƙofar waje ya fita. A compound ɗin wata mota ce ke haska ƙyallinta cikin hasken fitilun wajen. Kuma kamin ya ƙarasa ƙofar mazaunin direban ta buɗe. Sannan tar idanunsa suka hango masa wanda ya fito daga ciki. Habibu. Ranka ya daɗe, barka da fitowa. Ai na zo tun ɗazu ina ta gwada wayarka ta ƙi shiga, sai yanzu na samu. Ba komai. Ka ƙarasa duba takardun lat? Eh, and I came across some errors, amma dai na kusa na ƙarasa, insha Allah. Sai Mubarak ɗin ya gyaɗa kansa. Don't rush, ai muna da isasshen lokaci. Insha Allah. Cewar Habibin yana ɗan sunkuyar da kansa kamar mara gaskiya. Mu ƙarasa ciki, yanzu za ta fito. Saura kaɗan Habibin ya sake buɗe bakinsa ya tambaya cewa wai da gaske Mubarak ɗin yake? Har yanzu babu wani sharaɗi da zai gindaya masa akan wannan al'amarin? Dan tun da ya same shi sati 2 da suka wuce da zancen da ya faranta ran shi kuma ya bashi mamaki. Har yanzu bai bar tunanin cewa zai kafa masa wasu sharaɗai akan al'amarin ba. Cewa yayi wai yana neman alfarmar da ya auri ƙanwarsa. Zai bashi gida, sannan zai sa Madaki ya ƙara masa muƙami a kamfaninsu. Kuma bayan hakan babu wani sharaɗin, abin da yake so shine kawai ya auri ƙanwar tasa. Sai dai ya gaya masa komai game da ita, rashin jinta, har ma da irin mutanen da ta ma'amalanta kafin ta dawo wajensa. Kuma shi wannan ba matsala ba ce a wajensa, don duk 'yan matansa dama irin halayyarsu kenan. Kuma idan har yana tare da su to cikin sassauƙan mataki yake raba su da kowa, ya zamana in ba shi ba babu magana wanda suke iya saurara. Don haka kamar an kawo kuka gidan mutuwa ne. Komai taurin kan wannan Salwa ya san cewa ya buga da waɗanda suka fita, kuma ba zai canza tsarinsa a kanta ba. In ma mutuwa za ta yi to shi babu ruwansa idan har ya riga ya sami gida da kuma ƙarin muƙaminsa. Ba dai neman kai ake da ita ba? To tabbas kuwa an kawo ta daidai wajen da ya dace. Ya sa hannu ya danne botin ɗin wayarsa da ke vibrating alamun shigowar kiran Lulu. Ya kaɗa kansa sannan ya murmushi a fili kafin ya bi bayan Mubarak da ya gaba. Ya riga ya gama da wata Lulu, a yanzu filin na Salwa ne kafin ya ci moriyar ganga. Salwa ta kalli cikin idanun Khadija a lokacin da take faɗa mata saƙon Mubarak. Kuma ba ta yi mamaki ko kaɗan ba, balle har ya kai na Khadijan da take gani a fuskarta. Dama ai ta riga ta san cewa dole akwai abin da Mubarak ke shirya mata, shi yasa ita ma ta biye masa suka yi wannan wasan tare. Dan ta riga ta tsara cewa za ta nuna masa cewa da gaske ta yi nadama, irin nadama da yake son gani a tattare da ita. Alabashi duk ranar da zuciyarta ta bashi tabbaci ko yaya ne game da ita, sai ta sami yancin da za ta balle Zuwa inda za ta kafa sabuwar duniyarta. Dan a yanzu zuciyarta ta riga ta gama haƙura da Madaki, ba don kuma ta daina son sa ba. Sai dan ta san idan har ta dage sai shi ɗin, to za ta yi biyu babu ne. Babu shi ɗin, kuma rayuwarta ba za ta taɓa tafiya yadda take so ba. Wataƙila kuma ta taka rawar tata da kyau, tun daga shi har ya yanke shawarar yi mata aure a tunaninsa cewa ta shiryu. Don haka su je zuwa. Ai auren ma shine hanya mafi sauƙi da za ta cimma ƙudurinta. Dan ta hanyarsa ne za ta samar wa kanta ‘yancin da za ta tafi da ba za su ƙara ganin ta ba har abada. Don haka kowa ya kawo za ta yarda ta aure shi, kafin ta ci moriyar ganga ta yada koranta. Majid, washe gari, Lahadi, ƙarfe 8:10 na safe. Kana nufin shi ma Habibin ya yarda zai aure ta? Madaki ya tambaya ta cikin wayar da yake yi a safiyar Lahadin, yayin da yake kishingiɗa akan kujerar tsakiya ta falonsa. Falon da har yanzu ke baɗe da sassanyen ƙamshin turaren da Jidda ta baɗe gidan da shi jiya. Dan babu wanda ya sa ta je ta ƙona busasshen ɓawon lemon da ta daɗe tana tarawa, wai maganin sauro ne. Hakan ya sa ko ina na gidan ya baɗe da ƙauri, aiko ba shiri ta kunna turaren wuta ya bi ta kansa. Yes, na sa ya zo gidan jiya sun gaisa. Kuma daga shi har ita kowa ya tabbatar min da cewa zai zauna da ɗaya. Muryar Mubarak ta amsa ta cikin wayar. Habibu is like family to us. Amma kai kanka Mubarak ka san halinsa da gyara. So I wish wani daban ka sama mata ba shi ba, ko don 'ya'yan da za ta haifa da shi. MD, ka yarda da ni, na riga na auna komai, na san me nake. Habibu shine daidai da Salwa. Idan har na samo mata akasinsa, kamar na bata ƙofa ne da za ta ci gaba da halayenta. Don wallahi har yanzu ba ta yi nadama ba. Ina ganin hakan ƙarara a idanunta. So kamar yadda Hausawa suka ce ne, ɗan birni shine maganin 'yan birni. Na san idan har zan riƙe Habibu da wasu alƙawura, to ba zai taɓa bata wata ƙofar da za ta yi wani abun ba. Believe me. Madaki ya gyaɗa kansa kafin a hankali ya ce, to Allah ya sa hakan shine ya fi alkhairi. Amma please kar ka ci gaba da takurawa yarinyar nan, Mubarak. At least ka san mata da biki. Ka bar ta ta yi abin da take so idan har zancen auren ya tabbata. Mubarak bai amsa ba, dan ya san ba zai amsa abin da ba zai yi ba. Ya riga ya tsara komai a cikin kansa, cewar da an sanya magabata a cikin magana a rana ɗaya za a ɗaura auren ba wani taro. Ko mutum shida ne sun isa wakilci. Kuma duk tarin ‘yan uwansu wasu gwaggwanninsu guda biyu kawai zai sa su kai ta gidanta a ranar. Babu wani taro, balle ma a saka ran dafa koda ƙwayar shinkafa da sunan murna. Saboda haka sai kawai ya juya akalar zancen nasu ga fafutukar da suke a yanzu, na ƙoƙarin ware dukkanin wata riba da kamfanin Royal ke ya samu tun daga lokacin da aka fara tara ribar zuwa yanzu, saboda harkar rabon gadon mai martaba da za a fara wani wata. Babu yadda Mubarak bai ba da farko kan cewa su haɗa kuɗi su biyu, ko da kuwa sai sun haɗa da wani ne, su sai kamfanin ya zama nasu gaba ɗaya. Amma fafur Madaki ya ƙi. Sai da ya matsa ne sannan ya fito masa da wata tsohuwar takarda ta wani agreement da mai martaba ya rubuta, kan cewa ko bayan ransa bai yarda a haɗa kamfanin cikin gadonsa ba, ko kuma a sai da shi ga wani saboda kuɗi. Ya rubuta cewa ko ₦5 kaɗai ake samu daga cikinsa, yana son wannan kuɗin ya zama abu guda ɗaya da zai ci gaba da haɗa kan 'ya'yansa. Ya zamana akwai wani abu da ya haɗa su, ba wai a ba kowa gadonsa ya kama gabansa ba. Da haka wannan takardar da sa hannun sarki da komai, ita zai gabatar ga masu rabon gadon idan an tashi, sai kuma zunzurutun kuɗin ribar da kamfanin ya tara don a fara raba masa kafin zagayowar kowace shekara, sannan ya dinga kawowa akai-akai. Kuma ya yi alkawarin ci gaba da aiki a kamfanin iya tsawon ransa, idan har ba Saifuddin ne da yake babba ya niyyar canza shi ba. Dan ya yarda cewar babu wani aiki da zai yi a duniya wanda ya fi ya ci gaba da raya kamfanin mahaifinsa, kamar yadda ya ɗora shi a kai tun farko. Kuma ya yarda cewar babu wani kuɗi da zai samu wanda zai fi albashinsa daga wannan kamfanin albarka. Dan in ya albashin da yake samu zai ishe shi tsawon rayuwar da zai shafe tare da Jidda, har ma da 'ya'yan da za su haifa nan gaba. Kuma a haka wayar tasu da Mubarak ta ƙare. Dama ya kira shi ne kan wani kod da yake son ya karɓa na kayansu da suka iso daga tashar shige da ficen jirgin ruwa ta Eko. Madaki ya bar wayarsa a nan falon sannan ya koma ɗaki. Ƙafafunsa na taka tiles ɗin a hankali don kai ya tashi Jidda da ke bacci da ƙunƙuna a cikin bargon gadonsa. Dama kiran wayar Mubarak ɗin ne ya fito da shi falo don kai ya tashe ta. Sai dai yana shiga cikin bargon ta buɗe idonta. Ƙarfe nawa? Muryarta ta tambaya a lokaci guda. Ya san tunani take cikin sati ne. Kar lokaci ya ƙure bata tashi ta haɗa masa breakfast ba. Don haka maimakon ya amsa mata sai kawai ya sa duka hannayensa ya janyo ta jikinsa, sannan a hankali ya ce, ba mu tashi ba. Go back to your sleep. Ka gaya min time ɗin tukunna. Muryarta ta sake fitowa a hankali daga jikinsa. Sai ya sunkuyo da fuskarsa daidai saman kanta yadda za ta ji shi. Sannan ya ce, ƙarfe Lahadi, daidai lokacin da ya kamata a ce kina jikina. So don Allah kar ki tashi. Kin san gobe yanzu ba zan samu wannan damar ba. Jidda bata gama watsakewa ba.
Amma duk da haka ta shiga jin sak abin da ta ji a lokacin da ya fara gaya mata cewar yana son ta a masaukinsa na Kiyari. Kuma irin abin da take ji kenan a duk lokacin da ya furta mata wata magana da zuciyarta ta yi daɗi. Wai yaushe za ta saba ne? Sai ta ɗago da kanta ta kalle shi. Muryarta a hankali can ƙasa ta sake cewa, "Na san weekend ne, amma kuma duk da haka za mu ci abinci aiko?" Ya girgiza kai yana kallon ta kafin ya sa hannunsa ya maida nata ya kwantar. "Ki koma baccin ki je, idan mun fara jin yunwa zan tashe ki." Ta san abin da ya sa ya damu da kar ta tashi. Tunanin gajiyar da ta yi yake na aikin da ta sha jiya wajen haɗawa Jamila wasu ƙananan jakukkuna da ta gano a kasuwa wanda za ta raba a ƙawayenta da biki. Suna da kyau sosai amma ba su da zip a jikinsu. Saboda haka da ta yi tunanin za su yi kyau ne da zip, ta sa Baba Saminu ya je kasuwa ya siyo mata zip ɗin da wani gam, ta zauna ta riƙa mannawa. Kuma da yake suna da yawa sai ta ɗauki lokaci tana yi har sai da hannunta ya ƙage. Don haka bata sake cewa komai ba, ta ƙara gyara kwanciyarta akan ƙirjin nasa, yayin da yatsanta ya shiga bi a hankali akan adon zanen jallabiyarsa. Zuwa wani ɗan lokaci kuwa bacci ya sake ɗauke ta. Shi kuma ya jawo tab ɗinsa ya shiga duba-duban ayyukansa da ya saba. Kuma ba ita ta sake farka ba sai wajen 11 saura na safe. A lokacin ita kaɗai ce akan gadon tana ta sharar baccinta. Don haka ba shiri ta fito falon, inda ta tagar falon ta hango shi can cikin compound, yana ta faman fito da wasu takardu daga bayan motarsa yana ɗora su a saman motar. Sannan kuma yana kare da waya yana ta faman magana. Kayan jikinsa wannan sil ɗinkin ne na maza. Ta fahimci kusan duka kayansa haka suke, kuma a cikin kaloli da ba su fi guda biyar ba. Amma he looks perfect. Style ɗin ya karɓe shi tare da yanayin jikin shi. Baya buƙatar wani abu daban kuma, don ya ƙara haiba da kwarjininsa. A cikin ranta ta gode wa Allah, ta sake gode masa da baiwar da ya mata. Dan a yanzu Madaki ya cike kowane gurbi na zuciyarta, ta yadda take ganin ko me zai mata ba za ta taɓa tsanarsa ba. A cikin wata 2 kawai ya haskaka rayuwarta da wata irin kyautatawa da kuma ƙaunar da bata taɓa hangowa kanta ba. Tana jin kamar ko zai zo daga baya ya ƙwace komai nasa, zuciyarta ba za ta taɓa manta da wannan farin cikin ba, da kuma irin feelings ɗin da ya haddasa a ranta. Kuma kamar yadda ya sake cika mata kicin da kayan abinci, haka kayan sawa ma yanzu takan manta ranar da ta saka wasu. Sannan kowanne a cikin ra'ayinta, da yawanci sto suke zuwa tare, ta zaɓi wanda take so. Me baɗe ta ce mata ne wai? In ta karɓi ƙaddarar ta hannu biyu, ita za ta fi kowa amfana da haka. Har ta gama tsayawarta a falon nan tana kallon sa bai jiyo ba. Waya kawai yake yana ta faman bankaɗa takardu. Kuma ta san ba zai wuce harkar kamfani da kuma rabon gadon mai martaba da ya ce mata ana shirin yi ba. Da haka ta juya kafafunta ta shiga harkokinta, ta yi wanka, sannan ta tafi kicin don ƙoƙarin haɗa musu breakfast. Tunda gidan dama a share yake. Kuma sanda ta gama soya doya da sos ɗin ƙwan da ta yi, shi ma a lokacin ya gama wayar ya shigo ciki. Har yana ƙoƙarin kunna tibin falon da ita bata ma damu da ita ba. Ko sanda ma take zaman kaɗaici, balle kuma yanzu da ta yi waya. Dan ita a yanzu hankalinta gaba ɗaya ya ta'allaka ne akan haɗaɗɗiyar wayar da ya bata ba TV ba. Kuma wannan ita ce sabuwar rayuwar da suka shimfiɗa a gidan tsawon watanni 2. Akwai shakuwa da fahimtar juna sosai a tsakaninsu. A yanzu ya san duk wani tarihinta, kuma ita ma ta san nasa. Dan ji da wata irin mutum ce open minded, duk abin da ke ranta za ta faɗe shi ne kai tsaye, sai dai idan har yayi nauyi sai ta ɗan san yadda za ta saka yashi a cikin magana. Yayin da Madaki yake mai tsananin kulawa da kuma appreciating ɗin duk wata kulawa ta gare shi. Tunda wani abu ne da bai taɓa samu ba, bai ma san yaya yake ba, don haka zuciyarsa cikin ɗaukin hakan take, da kuma ƙoƙarin gujewa duk wani abu da zai dame ta, balle har a iya samun akasi. Idan ranakun weekend ne babu inda yake fita sai masallaci, ko kuma idan har zai fita ɗin to zai ɗauke ta su je su zagaye gari tare. Saboda ko gidan Mubarak sau ɗaya ya taɓa kai ta, bayan ita da Khadija sun dame shi da ƙorafi. Tunda ita da Sahanan suna yawan zuwa, wani lokacin ma idan sun dawo daga makaranta suke tsayawa. Kuma shi baya son zuwan nata ne saboda Salwa, duk da cewar ma ba su haɗu ba sanda ta je, saboda bata fito daga ɗakinta ba har ya dawo ya ɗauke ta. Kuma ko shi da ya nemi ganin ta ƙiri-ƙiri Mubarak ɗin ya kalle shi ya ce mishi a'a. Idan ranakun aiki ne kuma yakan shafe rabin aikinsa yana duba lokaci, don jira kawai yake la'asar ta yi ya koma gida. A yanzu ya yarda cewa cikar farin cikin kowane namiji a duniyar nan shine bayan fafutukan neman halalinsa, ya koma gida ya tarar da matarsa cikin kyakkyawan hali, ta yi kwalliya tana jiransa, a gefe kuma haɗaɗɗen abincin da hannunta ya tanada masa ne, sannan a cikin idanunta labarin kewarsa kala-kala. Wata rana ma sai ya kasance har da ɗansa riƙe a hannunta, wataƙila ma biyu ko uku. In yayi wannan tunanin sai ya tsaki a ransa, ya ga wautarsa a fili lokacin da Mubarak ke roƙonsa cewar ya yi aure amma ya ƙi. Sai dai da ya yi fa, zai samu Jiddan ne? Eh, kuma da wannan dan wannan. Amma kuma za ka iya samunta a matsayin ta biyu ko? Ko kuwa abokan hira?
To, na yi zaton za mu ƙarashe labarin a wannan kashi, sai dai kuma ba zai ƙarasu ba, dole sai mun ƙara episode ɗaya. Mu haɗu da ku a kashi na gaba, again kashi na ƙarshe, domin jin yadda za a ƙarƙare. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa.